Kuma dangane da takarda da ke zagaye wadda ake danganta ta daga da fitowa daga ofishin babban sakataren gwamnati na jiha, wanda ya yi bayanai a ciki, wanda bayanan da ke ciki dukkansu ba na gaskiya ba ne. Kuma bayanan da ke ciki sun ta'allaka da ɗauko signature ɗin ita babban shi babban sakataren gwamnati da shi kan shi mai girma gwamna aka ɗora a wannan takarda. Wani an ce silence is not golden, shi yasa muka fito mu yi wannan bayani domin al'ummar mu su fahimci wayanda ke irin wayannan kudurori don su gurɓata al'ummar mu da mugunyar manufa. Mu shirin mu shine mu kawo zaman lafiya a cikin al'ummar Zamfara. Kuma ko da rana ɗaya tunda mai girma gwamna ya hau kan karagar wannan mulki, mun sha faɗa ko mun ci gaba da faɗa, kuma a yanzu ma muna ƙara faɗa cewa babu wani shiri, babu wata niyya ta yin sulhu da 'yan ta'adda, ballantana a ɗauko takarda a dangana ta da cewa mu muka ƙirƙiro wannan takarda domin mu biya wayannan 'yan takarda domin biyan wata manufa ta yin sulhu ko kuma domin a samu kafa ta gina wasu ma'adanai, wanda shi mai girma gwamna ba shi ne kan gaban shi ba. Sulhun nan an yi shi kafin mu zo, kuma mun ga bai haihi ɗa mai ido ba. Don haka mu muka ga cewa ba hanya ba ce da za mu bi. Mu abin da muke roƙo, shi yasa ai kuma ga layin ma'aikatan law enforcement na 'yan sanda da DSS da civil defense duka ga sunan tare da mu don su ƙara ba mu ƙwarin gwiwa, kuma da su muke wannan zama. Ba yadda za a yi a ce mu yi zama da su domin a zalunci al'ummar jihar Zamfara. Mu manufanmu ita ce mu cimma zaman lafiya a ko'ina, jama'a su koma gonakinsu, zaman lafiya ya dawwama, arziki mai yalwa ya bayyana a ko'ina. Shi yasa muka ga ya kamata mu kira wannan taron bahasi da masu yada labarai. So bayanin mu kenan. Kuma daga nan akwai kwamishinan shari'a zai ƙara wasu bayanai dangane da haƙo ma'adanai da ake zargin ita gwamnati tana bi ta bayan ƙasa, wanda sam ba mu da hannu. Mu duk wani abu da ya saba ma ƙa'ida baya cikin tsari ko baya cikin shirin Gwamna Dauda Lawal. Komai a koyaushe abin da yake nuna mana shine mu kasance jajirtattu, masu amana, masu tsoron Allah. Shi yasa mu kira wannan press conference. So za mu kira sauran masu bayani insha Allah. Thank you.